أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haduwar mu a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith a wannan rana ta Asabar 16 da watan Shawwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 6 da wata na 5 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Bisa kaddarawar Allah subhanahu wata'ala da kuma yardarsa da ganin damarsa da amincewarsa da yardarsa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ara mana kwanaki bayan share wata ɗaya muna gabatar da ibada ta Ramadan, ta yin azumi a wata mai tarin albarka na Ramadan. To kuma gashi an dawo karatu, wanda wannan karatun ba yau ba ne farkon karatun, kusan mun share darasi 30 cif a cikin littafin al-Arba'un an-Nawawi na al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda mun soma wannan karatun ne a masallacin An-Nur da yake a Premier Cassis, wanda kusan shekara ɗaya muna gabatar da karatu a tsakanin magariba da lisha'i a wancan masallacin. To kuma cikin hikimomi da yarda da ganin damar Allah, bayan mun kammala littafin muka yi alkawarin cewa in Allah ya kaddara ya yarda, bayan sallah za a dawo a ci gaba da karatu na hadisi da aka saba. Kuma sai Allah ya kaddara a wannan karatun zai wakana a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadis. Wannan shine darasi na farko a cikin jerin darasin da za mu gabatar a wannan littafi mai tarin albarka na Umdatul Ahkam, wallafar babban malami Abu Muhammad Sheikh Taqiyuddin Al-Hafiz Abdul Ghani bin Abdul Wahid Al-Jamma'i Al-Maqdisi Al-Hanbali, wanda shine ya rubuta wannan littafin. Sunansa Abdul Ghani bin Abdul Wahid Al-Jamma'ili Al-Maqdisi Al-Hanbali, wanda suna ana masa laƙabi da Taqiyuddin, kuma alkunyarsa shine Abu Muhammad. Wannan malamin ya rubuta wannan littafi ne game da za mu zo mu gani a nan gaba cewa wata buƙatuwa ta sanya shi malam ya rubuta wannan littafi. Littafi ne na hadisi, amma kuma da malumai kamar littafin yayi kawa da littafai na fiqh, wanda wasu ma suna duka a gunsu cewa wannan littafi littafi ne na fiqh sabanin littafin hadisi. Kafin mu shiga cikin littafi gadan-gadan, akwai buƙatar mu san wane ne ya wallafa wannan littafi, miye sunansa, ya kuma tarihin rayuwarsa ya taso, gwagwarmaya da aka sha a wajen fagen karatu, da ma irin abun da ya gabatar na ilimi, da kuma lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi masa wafati. Wannan malamin, kamar da malumai da dama su yi ma littafin sharhi, an samu malumai da dama sun yi ma littafin sharhi. Daga ciki akwai Ibn Rajab, ya yi wa wannan malamin tarjama cewa Huwa Sheikh Abdul Ghani bin Abdul Wahid bin Ali bin Sarur bin Nafi' bin Hassan bin Ja'far al-Jamma'ili, mauludan al-Maqdisi maqaman al-Hanbali madhhaban. Yace shine babban malami. Idan ka ji an ce ash-shaykh, to ana nihin malamin da ya kai ya kawo a cikin fage na karatu, ba irin mu ba ƙananan ɗalibai, a'a, malami wanda ya kai ya cika ya bace a duniya ta karatu. Sunansa Abdul Ghani, mahaifinsa kuma Abdul Wahid, kakansa kuma Ali dan Saruru dan Nafi' dan Hassan dan Ja'far Al-Jamma'ili. Al-Jamma'ili kinnan nasba ce zuwa garin su, a can aka haife sa, wani gari ne da yake Jamma'i. Wannan garin yana kusa da ƙasar Baitul Maqdis, wanda Al-Maqdisi maqaman ya zauna ne a ƙasar Maqdis, a nan ne hurin zaman sa. Sannan kuma mazhaba da yake akai ta fiqhu yana kan mazhaba ce ta Al-Hanbali, a can yana akan mazhaba ta Hanbaliya ce. An haife sa a shekara ta 541 miladiya, ay afwan, hijriya. An haife sa a shekara ta 541, wanda kuma aboki ne, tsara ne na al-Imam Ibn Qudama, wanda sun yi karatu tare da shi a fagen karatu, wanda shi Ibn Qudama ya fi karkata ƙwarai da gaske a ɓangaren abin da ya shahi fiqh. Sabanin shi malam ya fi mai da hankali zuwa ga ilimin hadisi, wanda sun tafi da shi da abokinsa Ibn Qudama wajen karatu har ƙasar Baghdad. Sun leka har ƙasar Baghdad don neman ilimi, kuma sun haɗu da manya-manyan malamai, don haka sun kwankwaɗi karatu wajen masu abun. Daga nan kuma, daga cikin waɗanda ya haɗu da su a cikin malamai, ya haɗu da Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda yake shugaban ɗariƙa ta Qadiriyya, wanda yake malami ne, kuma ya haɗu da Ibn Abdul Mina. Sannan kuma yayi tafiye-tafiye wajen neman ilimi, baya nan baya can, domin ya ga ya tara shi wannan ilimi. Allah subhanahu wataala ya taimake sa da shiga garin Misra. Kun san ita Misra ƙasa ce ta karatu, da haka ya je ya haɗu da malaman da ke can, ya kwankwaɗi karatu. Sannan kuma ya je Asbahan, kuma ya dawo a ƙasar Dimashq. Daga nan ya haɗu da manya-manyan malamai, ya karanta musu, ya yi karatu ƙwarai da gaske a hannunsu. Wannan ya sanya har suna masa alkunya da cewa watan Alhafiz, wanda ya kai musamman in ka dace mutum Alhafiz, to ana nihin bancin Qur'ani ma fa, to ya haddace wasu abu na cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malamai da dama sun yabo a kansa, daga ciki akwai al-Imam az-Zahabi alaihi rahmatullahi ta'ala. Al-Imam az-Zahabi yake cewa game da al-Imam shi al-Hafiz al-Maqdisi, wannan Abdul Ghani kenan ko, ya ce huwa al-Imam al-Alim al-Hafiz al-Kabir as-Sadiq al-Abid al-Athari al-Muttaba. Yace al-Imam shugaba ne a fagen karatu, ba dalibi ba ne da za a dinga nunawa ana cewa bai iya karatu ba, ya kai imam shugaba. Sannan kuma alim masani ne, alimun ya ce masani ne, malami ne da ya tara karatuka da dama. Sannan kuma al-hafiz, yayi haddace karatu, yana da haddata karatu, kuma al-kabir, mahaddacin ma mai girma, kuma as-sadiq, mutun ne wanda duk wanda yayi mu'amala da shi yana gano cewa akwai gaskiya a tattare da shi. Sannan kuma al-abid, gashi da yawaita ibada, yana yawaita bautar Allah subhanahu wata'ala. Yake cewa kuma al-athriyul muttabi'. Sannan kuma game da kufansa, in dai zaka bi fagen karatu, to sai dai ka bi bayansa, amma ba dai ka jera da shi ba. Idan zaka shiga a fage na karatu, wane kai ka gwama ku zamanto daidai, sai dai ka zamanto yana gaba kana baya, domin abun da ya taka na karatu yaro ba zai sha ba. Wannan shine irin abun da ya wannan ya faɗa a kansa. Daga cikin abun da malamai suka faɗa a kansa, akwai maganar Ai maganar wannan al-Imam Abil Yaman al-Kindi yake cewa lam ara al-hafiz mithla nafsihi, ya ce ban taba ganin mutumin da ake cewa mahaddaci na gidan gaba ba wanda yake yayi karatu abin da ake cewa karatu kamar wannan bawan Allah ba. Al-Imam Ibn Ammad al-Hanbali yake cewa ilaihi intaha hifdhul hadis matnan wa isnadan wa ma'rifatan bi fununihi ma al-war'i wal ibada wat tamassuk bil athar wal amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Al-Imam al-Ammad al-Hanbali alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa idan ana zancen hadda, in kana zancen malamai da suka yi hadda a duniya, to da an zo gunsa an kai matuƙa wajen mahaddata. Jama'a mun fahimta? Sai yake cewa ɓangaren hadisi ya ce matnan wa isnadan, bai ga mutum da yake da kaifin haddar matani ba ya zubo gundarin hadisi kamar yadda al-Imam Abdul Ghani yake da shi. Sannan wajen isnadi a fito daga haddasana wane an wane, ya ce Allah subhanahu wataala ya yi masa wannan baiwar. Sannan kuma bayan da wannan sai ce wa ma'rifata bi fununihi, kun ban taba ganin mutumin da ya san makanakancin hadisi ba, yake da ido akan ilimin aikin hadisi kamar wannan bawan Allah. Sai yake cewa kuma ma'alwar, duk da wannan abun da yake da shi na falala, amma mutum ne mai tsantseni, mai gudun duniya, bai ɗauki duniyar wata abu ba, kuma baya da takabburi da girman kai. Sannan kuma gashi da yawaita bautar Allah subhanahu wataala, baya jiran ya ta cewa ayi baya yi, shi kansa akwai nacewa wajen abotawa Allah subhanahu wataala. Sannan kuma da riko da abin da magabata suka tafi a kansa, da kuma umarni da aikin ƙwarai da nahayi hani akan mummunan aiki. Wannan kaɗan daga cikin abin da malamai suka faɗa a kansa. Wannan bawan Allah ya rubuta littafai masu ɗimbin yawa a cikin hadisi da ma abin da ya shafi wajen hadisi. Wasu daga cikin malamai suna cewa al-Imam al-Hafiz al-Maqdisi na cikin malamai da suka yi rubutu da yawa a duniya, wanda har wasu suna cewa ya rubuta alal aqall wata ɓangaren rubutu kusan 56,000, babi na rubutu da ya rubuta kusan 56,000. Daga cikin abin da ya rubuta na littafai akwai wannan littafin da yake a hannunmu na Umdatul Ahkam, kuma ya rubuta Al-Kamalu fi Asma'ir Rijal, ya rubuta Al-Misbah fi Uyun al-Ahadith as-Sihah, sannan kuma ya rubuta An-Nihayatul Murad min Kalami Khairil Ibad, sannan kuma ya rubuta Tuhfatul Talibin fil Jihad wal Mujahidin, ya rubuta Mihnatu al-Imam Ahmad, ya rubuta I'tiqad al-Imam Shafi'i, Manaqib as-Sahaba, da Nasihatu fil Ad'iyati as-Sahiha, الترغيب في الدعاء والحث عليه، الثاني من فضائل عمر بن الخطاب، حديث الإفك، مختصر سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه العشرة. Da kaɗan daga cikin littafan da wannan bawan Allah ya rubuta, Allah subhanahu wataala ya sakanka masa da mafi kyakkyawan sakamako. Allah ya masa rasuwa a daren Litinin 23 da watan Rabi'in al-Awwal, shekara ta waton 600, shekara ta 600 da abun da ya shafi 600 da 608. Mutane sun yi kuka ƙwarai akan rasuwarsa, sannan kuma sun yi sana'i, sun yabo ƙwarai da gaske akan sa ta hanyar rubuta kasidu masu ɗimbin yawa. Kun sanna daga cikin abun da magabata makaranta na da suke da shi har ma a yanzu shine yin rasa'i ta hanyar rubutu. Idan mutum ya rasu, akwai abun da ake cewa arrasa, shine a ambaci ɗabi'un mutum na kirki bayan Allah ya masa rasuwa. To sun rubuta masa wa'annan kware da gaske. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya shigar da mu da shi gaba ɗaya a cikin aljanna firdausi. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah subhanahu wataala ya karɓa masa abin da ya aikata na alkhairi, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Wannan littafin na Umdatul Ahkam, malan ya fara da muqaddima kamar haka, ya ce: alhamdulillahi almalikil jabbar alwahid alqahhar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rabbis samawati wal ard wama bainahuma alaziz alghaffar, Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa al-mukhtar, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi al-athhari wal akhyar. Amma ba'd, mali ya ce alhamdulillahi al-malik al-jabbar. Godiya, yabo da godiya su tabbata, yabo da godiya su tabbata da Ubangiji wanda yake al-malik, mamallaki, wanda yake da cikakken mulki, sannan kuma al-jabbar, wanda ya gagari komi da kowa, wanda ke shi al-jabbar mai girma ne, al-wahid al-qahhar, wanda ke shi kadai ne a cikin al'amarinsa, a cikin uluhiyarsa da rububiyarsa da ma abun da ya shafi sunayensa subhanahu wata'ala. Sannan kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa ba abin bauta ma da gaskiya bisa cancanta abota masa da gaskiya sai Allah, illallah, sai Allah wahdahu, shi kadai yake, la sharika lah, baya da abokin tarayya. Rabbis samawati wal ard, ubangijin sammai guda bakwai da kuma kasai guda bakwai, wama bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da kuma da ƙasa. Yace al-azizi, wanda yake mabuwayi, wanda ya gagare kowa, al-ghaffar, wanda yake mai yawaita gafarta ma bayinsa bisa abin da suka aikata na kurakurai. Yace wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaidawa cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace wa rasuluhul mustafa, manzansa ne wanda ya zaba, wanda yake al-mustafa, wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe sa, kuma al-mukhtar, wanda yake zaɓe a cikin halittu baki ɗaya, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi al-athhar wal akhyar. Tsira da amincin Allah su tabbata akan sa da kuma sahabbansa masu tsarki kuma zababbu, wanda Allah subhanahu wataala ya zabar masa, kamar da ya tabbata a cikin hadisi nasa ingantacce cewa Allah subhanahu wataala da ya halicci Annabi Adam, sai Allah ya zaba cewa mafi alkhairin halitta shine shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kuma sai ya zabar masa mafi alkhairin sahabbai, su da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malaci amma ba'd, bayan haka ya ce fa inna ba'da ikhwani, wasu daga cikin ƴan uwa abokanan rayuwa, sa'alani, sun tambaye ni, sun nema daga guna, ikhtisara jumlatan fi ahadith al-ahkam mimma ittafaqa alayhi al-imaman, da na takaita, na dan takaita musu wasu jumloli daga cikin abunda na hadisai na hukunce hukunce, na dan takaita musu wasu ɗan jumloli na hadisai ingantattu da suke shafi hukunce hukunce na rayuwa, daga cikin abunda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka yi ittifaki akan su. Ma'ana kamar wannan littafin na Umdatul Ahkam, wasu ne suka nema da ya dan tattaro su daga cikin hukunce hukunce. Idan aka ce al-ahkam, to yana dokar ahkamu shar'iyya, ahkamu shar'iyya, ahkamu agun malaman usulul fiqh, akwai al-ahkam al-wad'iyya, kuma akwai al-ahkam taklifiyya, akwai al-ahkam at-taklifiyya, akwai al-ahkam al-wad'iyya. Al-ahkam at-taklifiyya su ne guda biyar, wanda na farin su ne al-wajib, al-mandub, al-mubah, al-makruh wal-haram. Wannan su ne al-ahkam at-taklifiyya, hukunce hukunce suka shafi abunda dan Annabi Adam wanda ake rubuta ma aiki. Na farin, ko abunda zaka aikata ya zamanto alhalal, abin yake da suna, ya zamanto wajibi ne, alwajib, ko ya zamanto wajibi dole kai. Irin misalin kamar kun ga sallah, ai wajibi ce ko? Wajibi ne kowa yayi sallah, wajibi ne, dole ne, tilas. Na farin kenan alwajib. Irin kamar misalin abun da ya shafi biyayya ga uwaye, wajibi ne kowa ya mahaifansa biyayya. Kamar neman karatun da zaka bauta wa Allah da shi, neman ilimi da zaka iya bautar Allah, ka iya sallah, ka san yadda ake yi, wajibi ne kowa ya kalla ya koya. Wannan ɓangaren kenan na alwajib. To sai kuma abin da yake almandub, wanda shi ba wajibi ba ne, amma idan kai ana baka lada.
Idan kuma baka yi, baka da illa, babu laihi akan ka, wanda kamar sunna kenan ko akwai sunnonin da su wajibai ne. Mandubi shine duk abin da in kai za a baka lada, amma dan baka yi sa ba to baka da laifi. Mun fahimta? Yanzu misali kamar abin da ya shafi ilimi wanda yake ba na alqur'ani ba, na bautar Allah, wannan duka mandubi ne ka je ka koya dan rayuwa. In ka koya kana misali ilimin da ya shafi irin kasan mustalahul hadis, ba wajibi ba ne, ba wajibi ka ba dole ba ne, amma ka san yadda zaka bauta ma Allah, wannan wajibi ne. Mun fahimta? Da kuma irin abin da ya shafi zuwa makabarta, ba wajibi ba ne. Zuwa jana'iza sunna ce, sunna ce take muakkada. Idza qama bihi al-ba'd saqata anil baqi. Idan mutun ya rasu sai kuka je sai aka tafi wajen jana'iza, yi wannan jana'izar nan mandubi ne, wanda ya je shi na da lada, wanda kuma bai tafi babu laifi akan sa, bai laifi ba. Mun fahimta? Sannan kuma akwai al-mubah, akwai abin da an halitta maka, akwai abin da yake mubahi ne, an sakar maka da shi, an halitta. Irin misalin abin da ya shafi irin cin naman rago, an ba kaga mubahi ne, an halitta wani ci ko irin ka sha ji, wannan mubahi ne. Haka ne, ka hawo mota, duk an halitta maka, duka wannan mubahi ne, an halitta wa mutum. Kuma akwai abin da yake makaruhi, abin da an kyamata, kamar abun kyama ne, in ka bar sa akwai lada, in kuma kai ba zunubi, shine makaruhi. Duk abin da in ka al-makruhu shine abin da in kai ba za a baka zunubi ba, amma idan ka bar sa zaka samu lada. Ina fatar mun fahimta. Sai kuma na ƙarshe shine al-haram, wanda in ka aikata akwai zunubi akai, kuma in ka bar sa zaka samu lada. To wannan shine al-ahkam. Shi yasa muka ce wannan littafin kamar yafi karkata zuwa ga abin da ya shafi fanni na fiqh kamar da za mu gani, amma littafi ne na hadisi. To wannan sai suka nema da ya tattara musu hukunce hukunce wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka zo da shi a cikin littafansu, sai ya dan kama al-Imam Malik. In aka ce al-Imamani a cikin hadisi, to mutum guda biyu ne ba sa da na uku, su ne al-Imam al-Bukhari, shine Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Bukhari. Abu Abdullah, baban Abdullah, Muhammad dan Ismail dan Ibrahim, wanda kowa ya fi sani da al-Imam al-Bukhari, wanda an ce Bukhari a cikin karatun hadisi an kai gate, an kai ƙarshe. Jama'a mun fahimta? Da an ce al-Imam al-Bukhari ka an zo da matuƙa a wajen karatun hadisi. Sannan kuma al-Imam Muslim, wanda shi al-Imam Muslim ɗalibin al-Imam al-Bukhari ne, ɗalibin al-Imam al-Bukhari ne. Shi kuma sunan shi ay Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qashri an-Naisaburi, wanda shi ma malami ne, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa wajen abun da ya shafi haddar hadisai, ya gaji malamin sa al-Imam al-Bukhari a cikin wannan ɓangaren. Malace fa ajabtuhu, sai na karɓa masa, ila su'alihi, zuwa ga tambayar da yi, ma'ana sai na amshi buƙatar sa na cewa bari na rubuta wannan littafi. Ashe dalilin rubuta wannan littafin tambaya ce fa aka yi masa, aka ce dan tattaro wasu ƴan hukunce hukunce da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim ya rubuta, sai dan lakhasa su, yayi resume kin su. To shi ne silar rubuta wannan littafin. Kasancewa magabata a cikin fagen karatu suna yin karatu ne. Yanzu in aka ce littafin ma na hawan kinka bai na hawan ma nawo bai miƙe ba, balatana mutun ya iya rubuta littafin ko. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Yace raja al manfa'a bihi, ko ina mai fatar ya amfanar, ina mai fatar wannan littafin yayi amfani ko kuma ya amfanar ko a amfana da shi. Wa as'alullah, ya ce ina roƙon Allah subhanahu wataala ay yanfa'ana bihi, Allah ya amfanar da mu da wannan littafi, wa man katabahu, da kuma duk wanda ya rubuta sa, rubutawa ta hanyar yayi tiba'a sa hanyar kwamfuta, ko ya tattara bayanansa, ko kuma ya rubuta ta hanyar ka sai ka raba mutane su yi karatun sa, aw sami'ahu, ko kuma yau duk wanda ya ba da lokacin sa ya saurara, shi ma Allah ya amfanar da shi da abin da ke ciki, aw qara'ahu, ko kuma duk wanda ya ba da lokacin sa ya karanta wannan littafi, aw hafizahu, ko ma ya tsaya ya dage ya haddace wannan littafi, aw nazara fihi, ko kuma yayi dubi ya kalla da ido na basira zuwa ga wannan littafi. Yace wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wannan aikin da na yi dan neman yardarsa ne, na yi ne ba dan a ce ni ba ne, a'a, Sai dan neman yardan Allah subhanahu wataala, mujiban lil fawzi ladaihi fi jannatin na'im. Ina mai kama kafa da wannan rubutun da na yi da fata nan na samu dacewa ta dalilin wannan littafin da shiga aljanna ta ni'ima. Innahu fa innahu hasbuna wa ni'mal wakil. Tabbas Allah subhanahu wataala ya wadatar muna, ba ma neman gudunmuwar kowa sai tasa, sannan kuma madalla da majibincin al'amurra na bayunsa baki ɗaya. Wannan kun ji muqaddimar da malam yayi, sai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Kamar kowa shine malam ya buɗe littafi da sunan Allah mai rahma mai jin kai, domin hadisin da yake cewa dukkanin aikin da aka fara ba a ambaci Allah ba, to wannan aikin wacan ba albarka a ciki. Aiki ana buƙatar aikin ba zai dore ba a fara da sunan Allah mai rahma mai jinkai. Bismillahir rahmanir rahim, malace da sunan Allah mai rahma mai jinkai. A gun malan bismillahi zaka kaddara masa ce fi'ili, ai abda'u bismillah, aktub bismillahir rahmanir rahim, ina rubuta wannan littafin da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Sai zaman to abda'u fi'ili ne ko abda'u ya zamanto fi'ili mudari'i marfu li tajarrudi min an-nawasib wal jawazim, sai zaman to bismi kuma aljar wal majrur ne ko. Allah subhanahu wataala da ta da wannan ɓangaren li'irabi kenan. Amma mu da za mu karanta sai mu ce naqra'u bismillahir rahmanir rahim, za mu fara karatu da sunan Allah wanda yake mai rahama, wanda rahamarsa ta kewaye ko imi da ko ina, sannan kuma arrahim wanda yake mai jin kai ne musamman da ba su imani a wuni na alkiyama. Allah ya ce malike cewa kitabut tauhid, ai kitabut tahara, littafin farko. Sai malam ya buɗa shi akan bai kashi abakan bai tabwibin sa ba cewa babi kaza, a'a, sai fara da kitabu, saboda abun ya ƙunshi ya da aka ce kitabu a gun malaman mabahithul manahijul bahth, malamai suke tattara bahasi wajen rubutu, ɓangaren tsarin rubutu a duniya akwai kitab, sannan kuma akwai bab, sannan kuma akwai fasal, sannan kuma akwai mabhath. Wannan shine tsarin rubutu na duk duniya baki ɗaya. In zaka rubuta bahasi akan abu, to ko ga zaman to kitab, kamar da malaman fiqh suke kawo su ce kitabu kaza, kuma ire da malamai na abun da suke kawo na hadisi a ce babu ma jaa fi kaza, ko yadda malaman hadisi suke kawo suna abuwa, suna amfani da yawan da babi, ko kuma a kawo fasli, faslun fil kaza, iri yadda su malaman fiqh suna yawan kawo fusul, da kuma sauran malamai, da kuma abun da shahi mabhath. Mabhath bai kai fasl ba. Malai ce kitabut taharati, babi wanda ya zo ya karantar da mu akan abun da shahi at-tahara, tsarki. Idan aka ce at-tahara lughatan bi ma'ana an-nazafa, shine tsarki. At-tahara a yare na Larabci gun Larabawa, in ga ji an ce at-taharatu to ana nihin tsarki kenan. Amma sabanin malamai na aqida, tarifin nasu daban, malaman fiqh tarifin nasu kai daban. Idan aka ce tahara gun malaman fiqh shine dukkanin gusa da duk abun da yake kawo tarnaki wa dan annabi Adam wajen yin ibada, gusa da duk abun da yake kawo tarnaki wa dan annabi Adam wajen yin ibada. Amma sai dai al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala da ya zo wa wannan babin a littafinsa da yayi sharhu Umdatul Ahkam wanda ya rubuta, yake cewa ana nihin da at-tahara, tsarki a nan ababe guda biyu. Na farin taharatul qalb, tsarkin zuciya. Na biyu kuma taharatul badi, tsarkin gangar jiki. Ina fatar kuna fahimta. Tsarkin fari shine tsarki na zuciya, da domin idan zuciyar ta dan annabi Adam bata tsarkaka ba, to koda jikinsa ya tsarkaka aikin banza ne. Tsarkin zuciya shine gaba da tsarki na mi na jiki. Ina fatar kuna fahimta. Zuciyar mutum ta fara tsarkaka gabanin jikinsa. To tsarkin zuciya ya shafi tsarkake Allah subhanahu wataala ta rashin hada Allah da wani abin bauta, na farin shirka kenan, a gudda duk wani abu wanda bai cancanta a hada shi da Allah subhanahu wataala ba. Ya tsarkake zuciyarka ta zamanto ai ba kowa a cikin ta sai Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ka tsarkake ta Da duk abin da ya shahi waton al-akhlaq ar-razila, dabi'u munana irin keta da hasada da bakin ciki da duk wani rashin lafiya da yake da alaka da zuciya, to ka tsarkakar da zuciyarka da wannan. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma sai tsarki na biyu ya biyo, shi ne tsarki na gangar jiki. Daga zuciya ita ce mafi buƙatuwar tsarki bisa da gangar jikin mutum. Da za a dinga ganin mutum yanzu misali wanda yake arne kirista wanda bai musulunta ba, duk ya zagansa ya ciyo shiyoko, an sanya besta, an yo an daure ke, an yi dan to agun musulmi na yasa ci dalili zuciyarsa ba Allah subhanahu wataala. Zuciyar duk zuciyar da ba Allah a cikinta, to wannan zuciyar kogo ce. Ina fatar kun fahimta. Duk zuciyar da babu Allah a cikinta, wannan zuciyar kogo ne. Kuma duk mutumin da kake gani ba Allah a zuciyarsa, ma'ana bai san Allah ba ko, to wannan najasa ne, najasa ne, najasa ne. Shi yasa Allah yake faɗa ya ce innamal mushrikuna najisun, ay mushrikai najasa ne. Sai aka sanya musu doka cewa daga yanzu kar su ƙara kusantar masallacin ɗakin Allah mai alfurma, kasancewar su ƙazanta ne. Amma kuma za ka ga su duk da cewa suna sa turare, a yi wanka, a sanya kamanyan kaya na alfarma, da yake zuciyar bata tsarkaka ba, bata kadaita Allah ba, to bai hana ba kuma su kasance cikin kazanta. Kuma idan zuciya ta tsarkaka, to sai a biyo da tsarki na gaba, shine tsarki na gangar jiki. Shine ana son a ga mutun da ya tsarkin jiki kuma ya kashi kashi biyu. Tsarki na farin shi da abin da ya shafi watan mutun ya tsarkaka daga najasa ta ko ya zamanto daga hadathi, ima ya kasance daga bayan gari, bawali, mazi da mani da sauransu, duka wa'annan ya zamanto ya tsarkaka daga wannan abun. Wannan shine tsarki na farin. Sannan kuma tsarki na biyu, a samu jikinsa ya zamanto mai tsafta, domin hadisin da yake karanta cewa Ubangi subhanahu wataala mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da yake da tsarki. Sannan kuma inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne, yana son ababe masu kyau. Allah yana son ya ga mutum ya kama jiki. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa ba wanda zai shiga aljanna matuƙar akwai girman kai a zuciyarsa daidai kwarar azzarra, ya tada hankalin sahabbai. Har sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, ya ce wa manzon Allah, muna son mu sa kaya masu tsada ba dan alfahari ba, sai dai dan watan ni'ima da Allah ya yi mana, kuma Allah yana muna son mu ga kanmu cikin tsafta. Sai annabin Allah ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. To wannan tsarkin malam zai mana bayanin sa. Sai malam ya fara ya ce al hadithul awwal, hadisi na fari, ya ce an amiril mu'minina Abi Hafsin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala. Wannan hadisin daga amirul mu'minin. Idan ka ce amirul mu'minin, shine Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Umar dan Khattab, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mun yi tarihin sa a cikin karatun da muka yi a cikin arba'u, da babu buƙatar maimaita tarjamar shi wannan sahabin. Wana fatan Allah ya hada mu da su a cikin aljanna firdaus. Ana kiransa ne da amirul mu'minin, dalili bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ne Siddiq ya hau jagorancin musulmi tsawon shekara 2. Da lokacin da yake shugaba ana kiransa da khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake khalifan manzon Allah. To sai kuma ya zamanto Umar dan Khattab da ya zo, sai aka fara kiransa da khalifatu khalifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To in aka ce za a danganta khalifa ai idafa, to abun zai ja. Sai sahabbai suka ce nahnu almu'minuna wa Umar amiruna, nahnu almu'minun wa Umar amiruna. Suka ce mu ne masu imani, kuma Umar daga yau shi da shugaban mu. Sai aka tsira shi da amirul mu'minin. Abi Hafsin, Abi Hafs alkunya sace. Aka ce alkunya shine a ce maka baban wani ko baban wani shine alkunya, kamar da ake wa manzala da alkunya da Abul Qasim ko. Wannan alkunya ce ta shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ake ba Abubakar Siddiq da alkunya cewa Abubakar, duk da ba sunan shi ba ne, Abdullahi bin Abi Quhafa, Abdullahi bin Uthman bin shine sunansa.
Abi Hafsin baban Hafs yana da iyaya da ake kira Hafsa. Wasu ka ce wannan an yi tarhimi ne. Malam Jabir, akwai abin da Larabawa masu malamana suke cewa at-tarhim, shine a cire ƙarshen kalma, ƙarshen kalma a cire shi. Irin misalin kamar Aisha sai a ce Aish, an yi tarhimi kenan ko? Hafsa sai a ce Hafs, an yi tarhimin sa. To Umar dan Khattab, sunansa Umar, sunan mahaifinsa Al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan addu'a ce ake ma sahabbai. Shi sahabi shine wanda idan aka kirayo sai a ce masa radiyallahu an. Idan kuma malami ne wanda ya shahara kuma ya rasu bai kai darajar ba ta kai ta sahabi ba, sai ka ce rahimahullahu ta'ala. Idan kuma malamin yana raye ka ambata sunansa, sai ka ce kuma hafizahullahu. Ina fatar mun fahimta. To sahabin annabi sai a ce masa me? Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala Umar yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa, yaqulu yana cewa, Umar ne ya ce na ji annabin Allah yana fada. Wannan hadisi na daga cikin hadisan da Umar ne kada yake banta da wannan hadisin cikin sahabbai. Duk cikin sahabbai dan Khattab shine ya kawo wannan hadisin. Umar dan Khattab yake cewa na ji annabin Allah yana fada, ya ce innamal a'malu binniyat. Innama gun malaman balaga tufidul hasr, harfi ne na hasr, ana takaitawa, kamar ana takaita ababen ne. Annabin Allah ya ce innama sanide al a'malu binniyat, ai ayyuka ba sa yiwa sai da niyya, dukkanin aiki sai da niyya. Sai aka kawo sa a nan a siga ta abin da ya shafi jam'i bin niyyat, sai da niyoyi. Ba wani aiki da mutum zai gabatar a duniya ba ce wannan aiki na damfare da niyya. Duk abin da kaga mutum yayi to bisa niyya ya aikata. Kowanne niyya ta kasance ta alkhairi ce ko ta sharri. Ba wani abu da mutum zashi a duniya face sai da niyya. Sallah sai da niyya ake yin ta ko? Sai dai zama to niyyar an yi dan Allah ko dan wani Allah. Haka ne, zakka mutum bai yi da zakka sai yayi niyyar fidda ta, ko yayi dan Allah ko dan wani Allah subhanahu wataala. Wa fi riwayatin, aw ta riwaya, bin niyyati, sai kashi da mufradi, lafazin bin niyya, lafazin mufradi. Sai ce wa inna ma li kulli mar'in ma nawa, kuma kowane mutum akwai abun da ya kudurta, domin an-niyyatu ita shine al-qasd, an-niyya shine al-qasd. Amma gun malaman shari'a suka ce an-niyyatu shine al-azamu ala fi'li al-ibadati qarban ila Allah ta'ala. Suka ce anniya shine darma damara gun aikata wani aiki na ibada ai domin neman kusanci da Allah subhanahu wataala. Idan aka ce mutun ya kudurta niyyar sallah, ma'anarsa ya kudurta, ya daura damara ne wato dan yayi wannan sallan dan ya samu kusanci ga Allah. Idan aka ce mutun zai yi azumi, ya kudurta niyyar zai yi azumi, ai ya darma niyya ne dan yayi wannan ibada ta azumi dan ya kusantar da shi ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine ma'anar niyya gun malaman shari'a. To annabi yake cewa innamal a'malu binniyat, sani ne dukkanin ayyuka ba sa yuwa sai da niyya. Wa innamal likulli mar'in ma nawa, kuma kowanne dan annabi Adam akwai abun da ya kudurta a zuciyarsa. Kowa wajen aiki idan aka zo, kowa da irin aikin da irin abun da ke zuciyarsa na niyya. Yanzu kamar da ka san safiya idan ta fito ne, idan rana ta fito, safiya ta waye, mutane suna fitowa, kowa yana fitowa daga gidansa ko wani zai tafi niyyarsa zai tafi kasuwa, wani kuma zai tafi wata ma'aikata, wani zai tafi mahauta dan ya so nama, wani kuma zai je ya yi wani kasuwanci zai je ya sayar ne, wani kuma zai je ya kai mashin kisa ko motarsa. Kowa da irin niyyar da yake fitowa da ita. Wani kuma zai fito ne da niyyar kawai ya zo ya zauna fada yana kallon diyan mutane ana shan shayi, shikenan kawai. Da mun ya fito da niyyar, ina ba ta kun fahimta. Kowanne in ya fito da niyyar da yake fitowa da ita, to kuma kowanne mutum a wajen ibada akwai niyyar da yake kudurtawa. Wannan ana so a nuna mana cewa ashe akwai buƙatar mu bambance tsakanin an numayyiza bainal ibada wal ada. Mutun ya iya tantance tsakanin ibada da kuma al'ada. Akwai abun da ibada ne kuma akwai abun da al'ada ne. Ina ba ta kun fahimta. Akwai abun da ibada ne in kai da niyyar za a baka lada.
Akwai abun da al'ada ne, in kai baka da lada a cikin, saboda ɗabi'a ce, al'ada ce ta rayuwa. Misali, idan mutum ya zo ya ɗauki ruwa da sahe, sai ya je ya watsa ruwa, yayi wanka, bai sa su bai sa sabulu ba, sai ya watsa ruwa dan dai ya ji sanyi kawai, ya ji dan ƙarfin jikinsa. Kaga wannan yayi wanka ko? Masha Allah. To kuma sai wannan ya taso, sai ya wanka dan ya zo juma'a, sai ya wanka da niyyar tafiya sallar juma'a, ya wankan janaba dan ya je sallar juma'a. Wannan na fari duka sunan su menene? Wanka ne. Kowanne yayi shi babu mi, ba su ba sabulu, kowanne ruwa ya zuba. Kaga wancan niyyarsa shine kawai dan ya ji mi, dan ya ji sanyi. Za a ba sa lada? Bai da lada a cikin wankan da yayi. To wancan wanda yayi wanka dan ya je juma'a, za a ba sa lada? Sai mu ce kore da gaske za a ba sa lada, saboda niyyarsa da ya kudurta a zuciya shi da yayi ne dan ya je bautar Allah subhanahu wataala. Kun fahimta? Mutun ne ya zo ka zauna, kai ne ka zo ka tara, ga wannan form ne guda biyar, ga da banana, ga Lipton, ga kaji. Wannan shi ma sai hada wannan abun. Amma kai fa azu ka zo ne zaka ci wannan abun da niyyar budin baki, wannan kuma zai ci ne dan ya koshi, ya je dan ƙara kiba. Kaga idan ka ci abinci lokacin budin baki, niyyar da ka zo da ita ta cin abincin, kana iftari ne ko ibada kake yi, wannan abincin da kake ci lada ake baka. Amma shi kuma wancan da yake cin abinci dan ya koshi baya da lada akai, saboda al'ada ce. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine ake son mu gane cewa ashe akwai bambanci tsakanin niyya a wajen ibada da kuma niyya a wajen abin da yake ɗabi'a ne na al'ada. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Wanda ya fito daga gidansa dan ya je kasuwa, wannan ya fito ne dan al'ada, ya fi al'ada ce tafiya kasuwa. Amma wanda ya fito da niyyar ya je makaranta ya karatu, za a ba sa lada. Duk taki guda za a rubuta masa lada, saboda tafiyar da yake yi ita kanta mice ce? Ibada ce. Haka ma malam, da zaka kudurta niyya ka je kasuwa dan neman halalikinka, wallahi ibada kake yi. Mutun ya fito daga gidansa zawwa kasuwa dan ya nemi halal, ya ci abin da yake halal. Neman halal menene? Ibada ne. Mutun ya nemi halalkin da zaka ci, wannan abun ibada ne. Idan ka fito daga gidanka zaka je kasuwa da niyyar ka nemi halal dan ka ci ka bauta wa Allah, to lada za a baka. Sabanin wanda shi kawai zai je da dan ya tara kuɗi, kaga babu lada cikin tafiyarsa kasuwa kenan ko? Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Manzo Allah ke cewa inna ma likulli mar'in ma nawa. Da yake manzon Allah fasihi ne, baligi ne, yana tattare da fasaha da balaga, duk iya zance annabin Allah, Allah ya ba sa jawami'il kalim. Kalma ɗaya in annabi yayi magana da ita, sai kaga malamai sun ta rubuta littafai a kai. Sai annabi ce wa inna ma likulli faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Duk wanda ya hijira, hijira shine mutun ya bar gari na kafirci zuwa garin da ake bautawa Allah subhanahu wataala. Kuma a zamanin manzon Allah an yi hijira, har hijira guda uku. A zamanin shugaban halitta an yi hijira guda nawa? Guda uku. Mu dinga rikewa wannan karatu muke yi. Hijira fari an tafi ƙasar Habasha, aka ƙara yin ƙara komawa hijira a ƙasar Habasha, Ethiopia kenan ko? Sannan kuma aka yi hijira zuwa garin Madina. Kuma an samu wasu sahabbai daga wasu ƙauyuka suka yi hijira suka zo Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-hijra hiya al-intiqal min balad ash-shirk wal kufr ila balad al-islam wat tauhid. Wannan shine ma'anar hijira. To Annabi ce duk wanda ya hijira ya bar garin su zuwa wani gari, ila Allah, ya hijira ne dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Ila Allah ay talabu mardati Allah subhanahu wataala, ya tafi ne dan neman yarda ta Allah subhanahu wataala. Yana ne mai neman lada cikin wannan hijirar da yayi da kuma neman yardan Allah. To fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, da kuma wa rasuli da aka yi atafi akan Allah subhanahu wataala wa rasulihi, da kuma ma'anar yana mai kokayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi annabin Allah kokoyinsa ake yi, kamar da Allah ya faɗa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Abun koyi kyakkyawa a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In zaka yi koyi, to kaka yi koyi da kowa duk duniya, duk girman mutum kaka koyi da shi. Kawai ya ishe ka kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana son ka zauna lafiya, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa tufafi, sai ka kokaranta Ya manzon Allah yake tafiya, ya annabin Allah yayi aure, ya aurar da ƴaƴansa, ya annabin Allah yayi suna, ya annabin in kana bincikar rayuwar annabi sai kai rayuwa normal, kuma abin da zaka yi koyi da manzon Allah, lada Allah zai baka. Jama'a mun fahimta? Duk abin da zaka yi in dai koyi kake da annabin Allah, wallahi sai Allah ya baka lada. Bal ma sharadi ne na karɓar aikin dan annabi Adam. Allah yana ba mutum ladar abin da ya aikata ne da sharadi guda biyu. Sharadin farin shine kai aikin dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Abu nabi kuma kai kana mai koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sai annabin Allah yake cewa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya hijira zuwa ga Allah ai dan neman yardan Allah, wa rasulihi, kuma yana mai kokoyo ga annabin Allah, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ladar hijrarsa tana ga Allah. Ma'ana Allah zai ba sa ladar hijirar da yayi, kuma za a bashi ladar koyi da yayi nawa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa man kanat hijratuhu ila dunya, kuma duk wanda ya hijira zuwa ga rayuwa ta duniya, yusibuha, wannan ma'ana ana nihin ai ash-shahawatu dunawiyya, ash-shahawa badaniyya, domin tanqasimu ash-shahwa ila qismayn, shawa kashi biyu ce. Shawa a rayuwa kashi nawa ce? Kashi biyu. Akwai ash-shahwa al-badaniyya, kuma akwai ash-shahwa al-farjiyya. Akwai bukatuwa ta dan annabi Adam na da shawa ta yaci abinci. Kaga yanzu duk duniyar nan ko ba wanda zai ce maka shi ya isa kansa bai buƙata da abinci, bai son tuwo. Ko akwai shi wanda zai ce shi kawai to ba sai ya ci ba, in ya kalla kawai ya koshi? Ana samu? Impossible ko? Wannan shawa ce da Allah ya sanya wa dan annabi Adam ta jiki. Jikin dan annabi Adam yana ginuwa ne ta hanyar cin abinci. Kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kamar da Allah ya faɗa. In za a cin abinci, abin da yake at-tayyib, abin da yake daddada mai kyau, wanda shi abincin kansa halal ne kuma an nemi ta hanya halittacciya, wanda malaman tafsir su yi bayani da su al-Imam al-Qurtubi akan wannan zancen. Wannan tace shawa badaniya. To duk wanda ya hijira zuwa ga shawa badaniya dan neman rayuwa, ai duk abin da ake ta nema a duniya dan miye? Dan a ci ne ko? Da duk abin da ake nema dan a ci ne, duk da akwai wanda su ba su suke nema ba. Wannan kuma daga cikin mutane, wannan su ne mafi ƙauyancin al'umma, wanda yake neman abu ba dan ya ci ba, shi baya amfani da shi. Zaka iske mutum da kuɗi, abin da ake cewa kuɗi, amma bai sanya more kuɗinsa ba. Ko kun fahimta? Mutum gashi Allah ya masa arziki, Allah ya masa wadata, amma baya iya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya hau abu mai kyau, ya sa mai kyau, ya gina mai kyau, ba zai iya ba. Yana ganin kamar albazaranci ne. Sai ga mutum gashi Allah ya ba sa dabal dabal, in ka gansa aka ce maka shine wa alhaji wani, sai ka ta mamaki, ai sai ga shine, saboda bai kama yaran makansa. To kuma wannan maganar ta shi neman duniya ba laifi ba ne. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ubangiji da kansa ya ba mu dama na mu nemi wannan rayuwar duniyar. Ka nemi duniyar, amma kar ta zama ta ce manufarka. Kada mu kuskura mu sanya manufar mu a rayuwa shine duniya. Annabi Allah yake cewa man kanat ad-dunya hammuhu ja'ala Allahu faqrahu bayna aynayhi. Duk wanda aka waye gari a duniya, shi duniya ce yake so kawai, ita ce manufarsa kawai, bai buƙatar komi sai dai ya tara kuɗi, ya zama to miliyoniya shahararri a cikin al'umma, idan ake ambatan alhaji wani da alhaji wani, a dinga ambatan sa, baya tunanin lahira. To annabi ya ce ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi, sai Allah ya sanya masa talauci tsakanin idanunsa. Ma'ana duk abin da zai samu ba zai ji ya samu ba, sai gidi har yanzu Allah bai masa ba. Duk abin da Allah zai ba, sai ji har yanzu Allah bai masa ba. Amma wa man kanat al-akhiratu hammuhu, duk wanda lahira ce manufarsa, jama'a Allahu amra, sai Allah ya tattara masa al'amarinsa. Wa atatuhu ad-dunya wa hiya raghiba, kuma duniya ta zo tana neman ka. In ka mai da al'amarinka da kiyama, kai dai kawai ka samu abin da ke wajen Allah na alkiyamar, to sai Allah subhanahu wataala ya tattara maka al'amarinka, baka wahala. Sai kaga kawai wai wannan ta wahala ya samu, amma kai sai Allah ya tattaro maka hanyoyin samu masu albarka, sai Allah ya sanya maka albarka cikin hanyar neman ka. Sai ga abin da kake samu gashi nan ya wadata da kai, har kana kyauta da shi.
Amma wancan kuma abun da yake samu yafi abun da kake samu, kuma buƙatar ka tafi buƙatar sa, amma kuma har yanzu shi bai wadatu da abun da Allah ya basa ba, kuma har yanzu gani yake shi Allah bai masa komai ba a duniya. Ba san ku kun fahimci karatun ba. Ina ba ta kun fahimta. Kuma ku dinga sanya lura, ita duniya fa da Allah ya yi mu fa, ana buƙatar tadabburi a wannan rayuwar, ka dinga tunani, kana auna mutane, kana karatun mutane. Irin wannan duniyar da muke rayuwa, Malam Muhammad, in mutum baya karatun mutane ko wahala zashi. Amma in kana karanta mutane sai kaga ashe al'amarin, dan akwai karatun da wallahi ba a doka a littafi, a rayuwa ake karantar sa. Allah ya dace da mu. Sai ce awimra'atin yantazawwajuha, ko wata mata da yake son ya aura. Kaga wannan shahawa ce farjiya, shahawa ce ta farji, wanda wannan auren na daga cikin ababe masu girma, shine yin aure domin mutum ya biya bukatarsa, wanda mun karanta a cikin Arba'un an-Nawawi cewa mutum ya kusanci iyalinsa ta hanyar biyan buƙata, lada Allah zai ba sa. Wa fi bid'i ahadikum sadaqa. Kai in ba Allah ba, in ba Allah ba, yanzu dan Allah duk ban san ta bani dai a duniya, ba tawa ba ko Niger ko Africa, ban san wata hotel ba a duniya wanda zaka zo kai koman cikin abinci irin wanda kake da buƙata, ka zo ka ci abincin ka koshi, sannan kuma a ƙarshe a tashi a baka kuɗi a ce muna godiya da zawwa da kai a wajen mu ka ci abinci lafiyayye kuma a kyauta ruwan Allah, kuma ga wani abu mun baka jari. Akwai a duniya akwai wannan wurin cin abinci da zaka zo ka ci abinci, ga kilim ga komi, ka zauna aka maka abinci wanda har a gidanka ma baka ci. Kuma idan ka ci abincin in ka kare sai a ɗauki kuɗi a ce bari a biya ka, kayi ƙoƙari jan aiki da ka zo ka zauna ka ci wannan abincin, ana yabonka game da wannan abun da kai. Abincin zaka saya kuma ba hatta kujera da zaka zauna sai an yi lisahi da ita. A wasu otalki ne har kujera da zaka zauna sai an saka cikin lisahi. To amma ka dibi Allah subhanahu wataala, abu ne wanda kake da shi a rai, shawa ce Allah ya sanya mako, sai ka zo wa iyalinka ka biya buƙatar, kuma sai Allah ya rubuta maka lada. Kai in ba Allah ba duk duniya akwai wanda ya sashi wannan abu? Da Allah in ba Allah ba akwai wanda ya sai wannan? Kuma lada fa ba karaman lada ba. Idan ta ci abinci ka ciyar da ita, duk abin da mutum zai kawo a gidansa ya ci da shi da matarsa, na rantsi da Allah lada Allah yake rubuta masa. Yasa duk gwabro ya ƙoƙari ya aure, akwai lada cikin zamantakewar rayuwar aure. Idan aka kawo fakacirkin ruwa ka biya fa sai Allah ya baka lada, wallahi alazim. Idan aka kawo huta ka biya sai Allah ya baka lada. Idan shinkafa ta kare ka sayo, kana ganin jikarka 11 ta tafi, amma a wajen Allah lada ce. Ka ɗauki kuɗin miya ka bayar, lada Allah zai baka. Dare yayi ka so kaji da exotic aka zo aka yi jihadi, aka yi walima, lada Allah zai baka. Haka annabin Allah ya bar sadaka ce kai dan Allah, in ba Allah ba akwai wanda yake wannan? Kuma fa shi Allah ba marewace ba ne fa, in ya tashi bayar abu mai girma yake bayarwa, domin alhasanatu bi ashri amsalha, duk aikin lada dai lada 10 Allah zai baka. Ina ba mun fahimta. Shine Allah ya ce awi mar'atin yatazawwajuha, ko kuma wata mata da yake ƙauna dan ya aure ta. Kusan akwai wanda suna tafiya dan wata manufa. Yanzu akwai wanda zai yi bulaguro ya je misalin Abuja dan neman kuɗi, kuma sai tashi ta mai kuma dan karatu. Kaga niyyar ta bambanta. Wannan da yake tafiya mai karatu a zaman ibada yake, zaman da zashi ibada yake, karatu yake ko, to lada Allah yake ba sa. Saboda niyyar ba daidai ba dai bace, niyyar ba dai bace. To fa hijratuhu ila ma hajar ilaihi, annabin Allah ce hijrarsa tana gun abun da yayi hijira zuwa ga sa, mana duk abun da kai abadan sa, to wannan abun ne Allah subhanahu wataala zai baka. In kai dan Allah to sai Allah ya baka lada. Sannan kuma da neman kusanci da kai da manzo Allah, kusa ko alkhairi zama tare da annabi sallallahu alaihi wasallam na daga cikin mafi tsadar ni'ima da Allah ya wa sahabban annabi, wanda ni da kuma mu samu wannan ni'imar ba, shine zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba karaman ni'ima bace zama da rayuwa da annabi.
Akwai wanda sun ci abinci da manzon Allah a kwano ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda annabin Allah ya fitar da riga ya basa ya sanya. Akwai wanda annabi ya basa aure, akwai wanda annabi ya auro gunsa. Akwai wanda har bashi annabi ke zawa cin bashi a wajen su. Akwai za su kuma da bukatunsu wajen manzon Allah a biya musu. To kaga wannan zaman da annabi ba ƙaramin alkhairi ba ne. To zam ka tayi dan ka zauna da manzon Allah shi kansa akwai lada, kamar da ka san ka je ka karance karatu hadisan annabi akwai lada a ciki. Yanzu ba a hijira ake wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai akai ziyara wa kabarin sa. Amma daga cikin babban hijira shine mutun ya rungumi hadisan annabi yana karatu, ka fahimce su ta hanyar fahimta ta magabata na gari. Kuma kakka yarda baka da malami a garin ku, kakka zauna baka ka ce kai ne malamin kanka. Wallahi ka ɗauko hanyar tabewa da halaka. Bari yi muku kankat. Kun ga zawwa makaranta karatu, na rantse da Allah duk duniya ba wani aiki da ya kai gare su alkhairi. Duk duniya. Kai hatta sallah bata kai irin alkhairi da ke zawwa makaranta ba, hatta yin sallah bai kai alkhairin da ke da cikin zawwa makaranta ba. Domin in ka yi sallah dubu baka yi karatu ba, aikin banza kake yi. Ko kun fahimta? In ka yi sallah dubu baka yi ta bisa karatu ba, aikin banza kake yi, ba lada. Daga ba alkhairin da ya kai kamar Allah ya tsamo da kai ya sanya ka cikin masu zuwa makaranta. Kuma duk wanda ya waye gari ya ga kansa a makaranta ko, to yawa Allah godiya. Zalika fadlullahi. Kamar Allah na son ka da alkhairi, haka manzon Allah ya faɗa, mai yurillaha bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yake so ne yake nihi da alkhairi, to sai Allah subhanahu wataala ya fitar ya sanar da shi addini. To wannan niyya kenan. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabul, a cikin Babul Iman, hadisi na 54, hadisi ne wanda yake sahihi. Haka al-Imam Muslim ya fitar da shi. A ƙarshe lokaci yayi, za mu yi dokar fa'ida guda biyu kada cikin wannan hadisin, cewa ana karantar da mu duk abin da za mu yi, mu yi dan neman yardan Allah kawai. Duk abin da zaka yi, zaka yi sallah kai dan neman yardan Allah, ba dan a ce wani ba. Zaka zo makaranta ko, to ka zaka makaranta dan ka samu kusanci da Allah, ba da a ce wani na karatu ba. Ko kun fahimta? Duk abin da zaka yi, kai dan neman yardan Allah. Ya Allah, ka arzuta mu da yin ayyuka dan neman yardarka. Allah ka jarribe mu da yi dan wasu sai ba mu. Allah ka kare mu da riya a duniya. Allah ka kare mu da riya. Allah ka tsare mu, ka tsare mu na imanin mu. Allah ka sa mu wanye lafiya a wannan rayuwa. Allah ka sanya idan mutum mu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallah. Allah ka gafarta mu na kurakuran mu. Nan ya kamata mu kwana, sai kuma wani sati gobe in Allah ya kaddara akwai karatu na Izziya a masallacin Annur da yake Premier Casis insha Allah. Allah subhanahu wataala ya karɓa muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.